أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Masu bibiyar shirin Hasken Alƙur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke ƙoƙarin bayanin addinin Musulunci a mahangar Alƙur'ani, kamar da shimfiɗa ta gabata a matsayin mun bayyana batun da za mu tattauna a wannan shekara ɗin insha Allah. Zaman da ya gabata mun yi ta ƙoƙarin shimfiɗa cewa mu kakkaɓe wani abu na aƙidanmu ya dawo sabo, ta yadda zai zamo mun san musulmi ga irin abubuwan da ya ƙudurta a ransa, saboda za mu samu sakamakon wannan ƙudurin ne mai amfani da shi a tafiyar wannan karatu ɗin. Abin da muke nufi da haka, duk wanda ya ƙudurta cewa Allah Ta'ala shi ne mahalicci, haka shi ya halitto mu ya kawo mu wannan duniyar, yadda zai rayu ya bambanta da rayuwar da wani zai yi wanda yake cewa shi duniyan nan daga duniya sai Kaduna, in ji Bahaushe. Wato babu wani labari bayan an mutu a duniyan nan. Haka ba shi da itikadi da cewa wani ne ya halitto shi ya kawo shi wannan duniyar a matsayin mahalicci, mamallakin halitta, mamallakin halittu. Wato shine ya yi halitta kuma shine yake da mallakin duk waɗannan abubuwan da suke raye a duniya. Muka ce wanda ya yarda da wannan, lokacin zai mu'amala da sauran abubuwan duniya, zai mu'amala da su a matsayin ba nasa ba, kuma akwai mai su. Wancan shi kuma wanda yake cewa ba wani labari bayan duniya, haka nan duniya take, haka kowa ya samu kansa a duniya, to yana ganin komai ma haka nan ya samu, da haka kowane abu za ka iya ɗauka kai mu'amala da shi. Da haka zai zama me yake bi rayuwarsa yana bin abin da ransa yake so ne. Duk abin da ransa ya sha'awa wannan zai aikata, duk abin da ransa ya sha'awa shi zai karɓa. Sai ya zamo ƙarfi shine yake tasiri a cikin mutane. Wannan kamar yadda ya zo a tarihi, zamanin jahiliya da musulunci ya bullo ya wanke ta, abin da yake tafiya a cikinsu shine almulku liman qahar. Duk wanda ya fi wani ƙarfi shine kawai, kamar rayuwar dabbobin daji, duk wanda ya fi wani shine zai rayu. Wanda yake da ƙaramin ƙarfi shikenan, shi kan kullum a cikin barazanar za a kashe shi yake. To irin waɗannan ba su da wani ƙuduri ko itikadi na cewa akwai wani abu da zai kama su idan sun yi laifi ya hukunta su a matsayin sun ɓata masa halitta, sun saba dokar da ya ba su a matsayin mahalicci Ubangiji mamallakinsu. To amma musulmi yana da wannan, shi yasa musulunci da ya zo sai ya kawo mana wannan aƙidar cewa ba haka nan muka zo ba. A yahsabul insanu an yutraka suda, mutum yana tsammanin kawai an za a bashi kara zuba, ba shi da mai kula da shi, ba mai ce masa yi ka yi, mai ce masa ka bari ka bari. A'a, akwai kenan ya ce kar mutum ya tsammanin haka. Daga wancan da yake cewa wa ma yuhlikuna illa dahar, na ya ce na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar, yana cewa babu wanda ya kawo mu, haka nan muka samu kanmu, an haifo mu kamar da ake haifo kowa. Amma mai aƙidar musulunci me yake cewa? Ya ji Alƙur'ani ya kawo masa cewa Ubangiji ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni khaliqun basharan min tinin, hal Ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Duk waɗannan abubuwan suna shiga kunnen musulmi. Sannan yana shigowa kunnensa yana ji cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Haka yana cewa a inda aka ce la turja'un kenan za mu koma wani gu, kenan daga wani gu muka zo ma kenan. Sai ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce aqidar musulmi. Mu ba kara zuba muke ba, akwai wanda ya mallake mu, akwai mahaliccin mu, akwai wanda yake ya ajiye mu a nan ɗin. Sannan kuma in mun gama abin da muke a nan, ilaihi raji'un, za mu koma gare shi. To waɗannan abubuwan duka su ne ƙwaƙwalwar musulmi, su ne aƙidar musulmi, su ne ru'uyarsa alkauniya. Yana kallon da haka, kallon da yake wa duniya tana da mahalicci, akwai mahaliccinta, shi ma halitta ne daga cikin halittun mahaliccin nan. Akwai rabbu Ubangiji, akwai kuma shine ilahu. To waɗannan abubuwan sai suka sa zai zama kenan cewa shi yanzu bai mallaki kansa ba. La amliku li nafsi naf'an wala darra. Haka shi ita ce wannan aƙidar musulmi. To wannan musulmin, wannan aƙidar in ya ɗauke ta, wato muna tunatar da kanmu wannan aƙidar ne saboda da wannan hangen na cewa mu akwai wanda ya yi mu, akwai wanda ya kawo mu, sannan ya kawo mu duniyan nan, sannan ya sanya mana dokoki, ya ba mu tsarin rayuwa wanda shine ake cewa musulunci. To wannan tsarin rayuwa ɗin da ake cewa musulunci shine muke so mu tattauna shi a matsayin batun da za mu bibiya a Alƙur'ani a wannan shekara insha Allah. Haka wannan shimfiɗa ta zamo ta tuna mana wani abun da wani aƙidar mu fa musulmi ne, muna da wanda ya yi mu, ya kawo mu wannan duniyar, yana kuma da manufar kawo mu, haka yana da buƙatar mu bi dokokin da ya bayar. To haka idan muka tashi za mu hangi musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo yake kira gare shi da cewa farko a kalmar shahada an shiga musulunci. In muka je alƙur'anin sai mu ga waɗannan musulmin da ya kawo musu alƙur'ani, ya kawo musu dokoki da tsarin rayuwa, me yake cewa da su? Yana ba su wani suna, yana ce musu ya ayyuhal ladhina amanu. To waɗannan ya ayyuhal ladhina amanu nan suna magana da musulmi ne. Da haka musulmi yanzu sunansa a wajen alƙur'ani wanda ya yi imani, allazina amanu. To wannan imani ɗin idan muka dawo alƙur'ani zai muga cewa wani inji ne da yake motsa ɗan adam a rayuwa. Zai zamanto shi ne yake ingiza mutum daga inda yake ya fara wani motsi na tafiya. Duk wani abu da zai yi, duk abin da ɗan adam zai yi, imani ne yake ingiza shi ya yi a matsayinsa na musulmi, sunansa mumini, allazina amanu. To wannan imanin da kaga Allah ya sanya mana tambarin duk kiranmu da zai yi, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kaza, ya ayyuhal ladzina amanu kaza. Ba za ka taɓa ji ya ce ya ayyuhal muslimuna ba. Waɗannan almuslimuna yake nufi ɗin, amma kuma da tambarin ayyuhal ladzina amanu, saboda imani ɗin shine injin da yake motsa mutum ya tafi motsa, ya ingiza shi zuwa ga duk wani abu da zai aikata. To menene imani ɗin? Imani yana nufin yadda da wani abu, cewa eh akwai kaza. Ya ayyuhal ladzina amanu, da Allah ya ce wanda suka yadda. Da me suka yadda? In muka koma alqur'ani a farko suratul baqara ta zo tana ce mana Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim.
Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai ce me? Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Muminan nan sun yi imani akwai wani abu sunansa ghaibu. Haka imani yana nufin yadda din. Wani abin da muke so mu kawo a nan wajen ba maganar bayanin abin da za a yi gaibu ba, a'a, sun yadda da wani abu. Cikin abubuwan da suka yadda akwai gaibu. Amanu billahi, sun yadda akwai Allah, ba sa ganin sa, a matsayin gaibu yake gare su. Gaibu shine abin da ya buya. To sun yadda da wani abu da su suka ji an gaya musu akwai shi, aka kuma tabbatar musu da dalilai, hankalinsu ya karɓa. Da haka imani yana nufin yadda, yadda da kai cewa akwai. Shi yasa muka ce wancan shimfiɗar da muka faɗa daga shirin da ya gabata da wannan shirin a farko, wannan arru'uyal kauniya ɗin da muka ce ita ce za ta taimake mu in muka kaɗe mata ƙura muka dawo ga inda za ta mana amfani. Yadda da muka yi cewa akwai Allah ta'ala a matsayinsa na mahalicci, mamallaki, mai iko, mai ƙarfi, mai shar'antawa kuma abin bauta. Waɗannan abubuwan da muka yarda da su su ne suke ingiza mu cewa yanzu duk motsin da za mu a matsayinmu na musulmi, wannan shine injin da yake motsa mu. Da haka imani wani abu ne a farko in muna so mu fahimci musuluncin da Alƙur'ani ya kawo mana a matsayin addini, wanda yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A matsayin addini, addini kuma yana nufin tsarin rayuwa, hanyar da zaka bi ka rayu. To Allah ya ce musulunci ne bayan ya killace shi, shine abin da ya yarda a rayu a kai, shine tsarin rayuwar da ya kawo mana. To wannan tsarin rayuwar na farko daga cikin ginshiƙensa shine yadda. Sai ka yadda da wasu abubuwa waɗanda suke da mahimmanci za su iya ingiza ka ka rayu yadda shi tsarin yake. Da haka muhimman abubuwan da muka yarda da su Allah ta'ala ya fara faɗa mana ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sun yi imani da gaibu. Muka ci cikin gaibun nan abubuwan da ba maganin nan akwai Allah subhanahu wata'ala, akwai alƙawuran da ya yi na sakamakon da za a samu bayan an yi wannan rayuwar. Duk abin da ka aikata za ka ga sakamakonsa. To sai ka yarda da wannan sannan ka iya motsawa ka yi aiki. Shi yasa ya zama imani shine ginshiki na farko a musuluncin da Alkur'ani ya kawo mana. Imani. Da haka ma musulmi suka samu tambari da laƙabi. Allah ta'ala yake kiran su ya ayyuhal ladzina amanu. Baya ce musu ma ya ayyuhal ladzina aslamu, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Waɗanda suka yadda da duk abubuwan da za mu ce an yadda da su muka faɗa. Naka imani shine babban abin da yake ingiza mutum tafiya. Da haka ba wata tafiya da za a yi, ba wani motsi da mutum zai yi idan bai ginu akan imani ba a kai ga natija, ba zai yiwu ba. Da haka muhimmin abu da musulmi ya zamo za a iya gane shi da shi, zai ɗau hanyar zamansa musulmi ta gaske, musuluncin da zai zama musuluncin da Allah ke suna imani. Imani nan kuma mai ƙarfi. Me yasa zai zama mai ƙarfi? Saboda an fara gaya maka ne ya yi imani da abin da baya gani. Ba cewa aka yi wanda ya imani da abin da yake gani ba sannan abin da baya gani ba. A cewa ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da abin da ba sa gani amma sun yarda da shi. Dan ba a ganin abu kuma ba yana nufin ba shi da babu alamominsa ba ne, akwai alamominsa. Abubuwa da yawa da mun yarda da su ba ma ganin su sai alamominsu. Abu na farko da ka kai kanka a jikinka, kana da wani abu mai suna hankali.
Ko za a kashe ka ba za ka iya nuna hankalinka ba, sai dai ka nuna alama kana da hankali, shine ka yi mu'amala da take nuna wannan mu'amala ce tsararriya, wadda yake yinta ya san abin da yake yi, yana kallon gaba, yana kallon baya, yana kallon gefe, yana kallon hagu da dama, yana kallon sama, yana kallon ƙasa. Duk abin da zai yi yana kallon sakamakon da zai biyo baya. Wannan yana nufin yana da hankali. To wa yake ganin hankalinsa? Babu, gaibu ne hankalin kama. To da haka lokacin aka ce akwai wani abu sunansa lahira, akwai wani abu sunansa mala'ika, akwai wani abu sunansa Allah, akwai wani abu sunansa wuta da aljanna, akwai wani abu da za a yi sunansa hisabi, akwai wani abu sunansa filin alkiyama. Duk waɗannan ba ka ganin su, ba san su ba, amma wannan tambarin naka na imanin ka da gaibu shine yake tabbatar da kai musulmi ba ka da wata damuwa. Asalin abin da yake nuna da farko kai musulmi ne imanin ka da gaibu. Da haka wancan da bai yarda da cewa akwai Allah kuma ya yi halitta, shine ya halitto mu ba, to haka bayan da za a iya motsa, tunda ba shi da wannan imanin, ba zai iya motsawa ya kai kansa ga aiwatar da abin da zai tseratar da shi daga haɗarin da annabawa suke tunatar da mutane ba. Annabawa suka zo suna cewa ya ku mutane, ku zo ku ji wata magana. Zaman da muke a duniyan nan ba kara zuba muke zaune ba, saboda kawo mu aka yi, ba mu muka kawo kanmu ba. Ba kawai dan an haifa mu shikenan iya farkon samuwar mu ba, a'a, an halitto mu ne aka haifa mu ta wannan hanyar, aka shigo da mu duniya ta wannan hanyar. Da haka akwai wanda ya halitto mu, wanda ya halitto mu nan kuma yana da wasu tsare-tsare da ya shirya don mu rayu a kansu a wannan duniyar. In muka rayu akan waɗannan tsare-tsaren nasa, komai namu zai tafi daidai, ba wata tangarɗa. To annabawa suka faɗi wannan, mutane ya suke tunkarar su? Masu hankali sai su ce eh to kaga kuma lokacin da ya ce in ba mu bi wannan tsare-tsaren da ake faɗa ba, akwai haɗarin da zai same mu na cewa za a tashi bayan an mutu. Saboda wannan da wanda yake da imani da wanda bai da imani kowa yadda za a mutu. Amma meye bambancin mai imani da marar imani shine shi zai yarda cewa za a tashi bayan mutuwa, saboda imanin da yake da shi, yadda da yake da shi ita da maganar waɗanda suke ce masa akwai wani abu da baka gani, shine cewa akwai Allah da ya yi ka, shine yake da wannan tsare-tsaren. To yadda da suka yi da wannan Allah ya halitto su yana da tsare-tsare ɗin, ita za ta sa su tsaya su ga cewa waɗannan masu cewa akwai tsare-tsaren su ce to me tsare-tsaren, ku gaya mana tsare-tsaren. Saboda hankali ya hukunta cewa lalle zai iya yiwuwa a samu tashi bayan an mutu ɗin. Ƙaddara ma ba za a samu ba 100% baka da tabbas, amma kana tsammanin zai iya yiwuwa a samu. To tunda zai iya yiwuwa ne, me zai cutar da kai in kai aiki daidai da maganarsa cewa in aka samu ɗin ka tsira? Kamar yanzu a ce maka za ka yi tafiya wani gari, tabbas ka san za ka tafi. Da kowa da mai imani da marar imani ya san ana mutuwa. To sai annabawa suka ce mana in an mutun nan fa ba shi kinan zance ya kare ba ne, ana tashin duk wanda ya mutu. Akwai wata rana za a tashe shi a bashi labarin duk abin da ya aikata, a caje abin da ya aikata ɗin, a nuna masa wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, a bashi mai kyau a hannun dama, a bashi mara kyau a hannun hagu. To da haka kai ƙoƙari kai abu mai kyau tunda dai dole ka kana rayuwa. To misali mai tafiya ne aka ce in kawo motar nan zaka je gari kaza, gari kaza ɗin nan ana sanyi, ka ɗauki rigar sanyi. Wani lokaci ana zafi, ka ɗauki kayan da mai jin zafi zai sa dan ya ji sanyi a rayuwarsa in ana zafi. Ka sa kaya mai ɗumi a lokacin da sanyi yake. In ka je ka da sanyi da zafi a lokuta. Wanda ya maka wannan nasihar, in ka ɗau kayan sanyi, in kana da hankali za ka ɗauka ka tafi da su. Za ka ɗau kuma kayan maganin zafi, wato za a sa a ji sanyi, shi ma ka tafi da shi. Saboda in ka je ka tarar da an yi zafi sai ka sa wannan, in ka tarar da an yi sanyi sai ka sa wannan. In kuma ba a yi su gaba ɗaya ba, kana da kayanka, ba ƙwace ma za a yi ba. Hankali shine zai ba mutum wannan. To me zai hana masu hankali su ce annabawa tunda sun ce akwai tashi bayan mutuwa, lalle zai yi a tashi ɗin.
Me zai hana mu ji maganar su? Rayuwar nan muke, sun ce ne kawai a rayuwar mu yi ta ga irin kalar da ake so mu yi ta, kada mu yi kaza amma mu yi kaza. Naka ba su hana mu rayuwa ba. Me zai hana mu rayu din bisa tsarin da suke cewa an ce in an bi shi za a samu wani sakamako daga baya din? Mai hankali sai ce ai ya kamata a bi su. Shi yasa duk wata magana da annabawa suka zo suka kira a kai, da hankali mutane suke tantance ta su karɓa. Da haka hankali muhimmin abu ne ga ɗan adam. Allah ta'ala ya sanya masa hankali saboda ya tantance abubuwa masu kyau da marasa kyau. Don haka ma za a kama shi da hujjar hankali ɗin ne kafin a kama shi da hujjar manzanni ɗin. To kaga imani da za a yi, mai hankali zai yi imani. A nan za mu gane wanda ya ƙi karɓar maganar, wanda ya ƙi ya yi imani da maganar annabawa, bai shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu ba, alama ce ta bashi da hankali cikakke nasa na kansa. Wato wanda yake cewa an mutu ba wani abu, ba wani labari bayan mutuwa, to akwai ƙarancin hankali a tare da shi. Saboda mai hankali zai ce an ce ga haɗari a bayan wani abu da baka gani, in ka je bayan nan akwai haɗari, to kai kuma baka da dama ka leƙa yanzu, amma kuma ka san zaka je nan gaba. Me zai hana kai tanadin abin da zai kiyaye ka daga haɗarin nan in kana da hankali? Mai hankali sai ce gaskiya kamata a yi tanadi. To sai a yi imani. Da haka imani sakamako ne na hankali. Mai hankali shine yake yin imani. Da haka imani kuma shine mai yadda da cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ko ina ganin su ko bana ganin waɗannan abubuwan, ko na san su ko ban san su ba, ko na fahimce su ko ban fahimce su ba, amma dai hankali zai ce lalle akwai wani abu da zai iya yiwa hakan ne. To tunda zai iya yiwa baka da tabbacin babu shi, kai masa tanadi, kai mu'amala da shi a matsayin zai iya yiwa, in ya faru kar kai hasara. Mai hankali abin da yake kenan. An ce maka akwai wuta da aljanna, in kai aiki mai kyau bisa koyarwar manzanni za ka shiga aljanna, in kai aiki mummuna ka saba wa koyarwarsu za ka shiga azaba. To mai hankali sai ce to me zai sa na aikata abin da ya saba wa maganar su, alhali zan iya aikata abin da suke faɗa ɗin kuma bai saba da rayuwata ba. Ta yadda idan aka yi sa'a abin da suka faɗa ɗin daidai ne, in muka je sai zama na samu abin da suke faɗa ɗin, ban yi hasara ba. Amma in na aikata abin da ya saba wa abin da suke faɗa kuma na je da gaske akwai wannan matsalar fa, sai in shiga damuwa. Hankali sai ya sa mutum ya tantance, sai ya imani. Imani sakamako ne na hankali. Da haka mai hankali sai waccar magana ta mata hangen da yake a ru'uyar kauniya ta ce masa to shikenan kai aiki daidai da waɗannan abubuwan da imanin ka ya jawo maka, zai zama ba za ka yi cuta ba, ba za ka yi zalunci ba, ba za ka taɓa kayan wani ba, ba za ka yi duk wani abu da ya saba ka'idar wannan imanin naka ba za ka aikata ba. Imanin naka shine zai ingiza ka ka aikata abin da ya dace da wannan imani ɗin, maganar ta su manzanni da annabawa ɗin. Da haka imani shine injin da yake motsa mutum ya tafiya ga wannan. Da haka in babu imani, babu wani abu da zai aikatu a wannan duniyar a matsayin musulunci. Imani shine ginshiki na farko ga musuluncin musulmi. Da haka kaga Alƙur'ani ya dage akan imani ɗin, yana ba shi muhimmanci sosai. Yana maganar mumini, damuwarsa da muminai da imaninsu. Ya kuma mai da imani wani babban abu, babbar sifa, babbar ɗabi'a da za a samu mutum a kayanta. Duk wasu halaye da mutum zai yi ƙarƙashin wannan imanin ne za su zo. Imanin nasa ne zai sa ya zama mai riƙon amana, mai gaskiya, mai cika alkawari, mai kiyaye haƙƙoƙin mutane, wanda baya zalunci, yana tsoron ya taɓa abin da ba nasa ba, yana gujewa duk abin da zai kai shi ga haɗari A wannan duniya balle a lahira. Baya fin ƙarfi, saboda ya san fin ƙarfi zai kai shi ga cewa a masa hukunci da hisabi. In kuma za a yi masa hisabi, ya san sakamakon shine azaba, da haka zai guje ma wannan. Idan aka tashi aka yadda da wannan, to komai zai biyo baya. Daga wannan ya zama dunkule mun ga ginshiki na farko shine imani. In muka zo a shiri na gaban Allah kai mu, za mu bincika ayoyi da suke magana akan imani din, mu ji ya ne al'amarin yake insha Allah. Kafin wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.